Wasu daga cikin 'yan uwan marigayiya Ummu Kulsum, budurwar da ɗan China ya kashe, sun bayyana yadda ya zo har gida ya kashe 'yar uwar tasu. Bayan ya buga gida, mahaifiyarta ta buɗe, ya ture ta, ya nufi ɗakin budurwar kai tsaye. Asiya Sani Buhari ƙanwa ce ga marigayiya Ummu Kulsum, lamarin kuma ya faru a kan idonta. Ga kuma abin da ta ce a yayin firarta da BBC.
Faɗan da suke yi kawai ba zai wuce irin yana son ganin ta ba, ta ce ita gaskiya ba ta so, tana yin irin baya-baya da shi saboda maganar irin mutane haka, tana baya-baya da shi. To kuma sai jiya dai ya samu ya aikata wannan abun.
Wasu bayanai da ke fita daga al'umma na cewa dalilin faruwar wannan lamari shine ɗan China yana cike da haushi saboda budurwar ta ƙi auren shi, ta auri wani mutum daban. Batun da ƙanwar mahaifiyar Ummu Kulsum mai suna Hajiya Mama ta musanta.
To wannan kuma nufi ne na Ubangiji, ka san yanayin aure, matar mutum kaga wancan da ta aura din, to ai gashi. To Allah bai kaddara da shi ba, ba mu isa mu yi wa abin hawan kawara ba. Muna kira ga mai girma shugaban kasa da mai girma gwamnanmu na nan jihar Kano da sarkinmu, siwa Allah siwa ma'aiki, su fito su kare mana hakkinmu mata, domin mata mu muke haihuwa 'ya'yan nan, kuma a zo 'yansu a lalata su, wasu a kashe su, su ba su tsira ba mu.
Haka zalika, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana wasu bayanai da ta tatsa daga ɗan China, inda SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce.
Yanzu dai aka fara gudanar da binciken, kuma shi wannan ɗan ƙasar China mai suna Jen Kwaron an kamo shi, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda daga tambayoyi da aka fara masa ya tabbatar da cewa shi wannan aika aika. Daga bayanai da ya fara ba mu, ya tabbatar da cewa budurwarsa ce, kuma sun dan samu wato rashin jituwa tsakanin su, wanda wannan binciken ake yi gaba ɗaya, wanda kuma za a gudanar da binciken nan na kwakwaf.
Tun daga faruwar lamarin dai jama'a ke ta tofa albarkacin bakinsu, musamman ma a shafukan sada zumunta. Ismail Abba daga nan Jakadiya a Katsina.